Allah ya sani. Da Allah zai tambayan, me yasa kace masu su zaɓi Ganduje? Wallahi akwai dalilan da na dogara da su, kuma ina sa ran Allah ya yarda da su. Allah ba a masa kai tsaye, sai dai mu ce muna fata, muna sa rai. Kwanaki ya gayyace mu musuluntar da maguzawa, ba maguje 200 da kiristoci guda biyu sun musulunta a sanadiyar shi. Mutum nawa? Wallahi da ni aka ce. Ana nan ma kana nan ko baka nan?
Kwanan nan ma mun yi wannan 200 a Wudil.
Bayan wannan na samu labarin an sake yi a Wudil, ba ma guje 200 ya ƙara musulunta. Ran da muka je aka musuluntar da ba ma guje 200, Allah ya sani kuka na rinka yi. Na ga abin da ban taɓa gani da idona ba. In ga wahalar da muke sha mun shiga ƙasashen arna kamin mu samu mutum 10, 20, 30, yau ga mutum 202 a gabana za su karɓi kalmar shahada. Shugaban ƙungiya na ƙasa Sheikh Abdullahi Balalau sai da ya ba da kalmar shahada wa mutum 30. Ni da kaina sai da na ba da kalmar shahada wa mutum 20. Gwamna sai da ya ba da kalmar shahada wa mutum 30 zuwa 50. Malam Ibrahim Shekarau sai da ya ba da kalmar shahada wa mutum 30. Haka maluma suka rinka ba da kalmar shahada. Mutum mace ta zo mu ba ta kalmar shahada, ku saurara ku ji. In mun ba ta kalmar shahada mu ce ya sunanki, ta ce ya ɗaya. Mu ce to yanzu kin musulunta, wani suna kike so? Ta ce Aisha. Ya ɗiya ta koma Aisha. Ke ya sunanki? Ta ce ƙwarya. A ce yanzu fa? Ta ce Fatima. Ke ya sunanki? Ta ce tukunya. Yanzu fa? Hafsa. Ke ya sunanki? Ta ce tsintsiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai wanda ya zo za mu ba shi kalmar shahada, aka ce ya sunan ka? Ce jemage. Allah rama haka ne? Wallahi ya ce sunan shi jemage. Aka ce yanzu fa? Ya faɗo da sunan musulunci ko Ibrahim ko wani ne ba zan iya riƙewa ba. Bayan an kammala wannan, dukkan waɗanda suka musulunta nan, kowace an mace ce sai da aka bata turmin zani, aka bata jari da za ta yi sana'a. Idan namiji ne sai da aka bashi turmin shadda, aka bashi jari da zai yi sana'a. Ina so duk Najeriya ku faɗa min gwamnan da yana kan kujerar gwamna zai zauna yana musuluntar da jama'a suna karɓar kalmar shahada in banda gwamnan jihar Kano. Ban ce maka bai da laifi ba, yana da laifuka da yawa a wajen Allah, amma ni a wajena duk laifin da ya aikata, wannan aikin alherin ya kai ya shafe laifin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mutum 200 ba, mutum ƙwara ɗaya tallin tal ya musulunta a sanadiyar ka ya fi muhimmanci akan a tara jajayen raƙuman ƙasar Saudiya a baka. Mutum ɗaya ya musulunta a nan Kano a sanadiyar ka, wannan musuluncin da ka bashi ya fi duk motocin jifa-jifai da ke cikin garin Kano. Mutum 220 a da biyu a wannan ranar. Kun san abin da zai baku mamaki? A ranar suka ba da lissafin waɗanda suka musulunta albarkar hanyar wannan bawan Allah. Wannan adadin a wannan rana mutum 19,202. Mutum 19,000 da ya ba kalmar shahada ya musuluntar da su. Gwamna mai da'awa. Ba maganar su ake cirewa yanar ido ake. Allah ya sani. Da Allah zai tambayan, me yasa kace masu su zaɓi Ganduje? Wallahi akwai dalilan da na dogara da su, kuma ina sa ran Allah ya yarda da su. Allah ba a masa kai tsaye, sai dai mu ce muna fata, muna sa rai. Kwanaki ya gayyace mu musuluntar da maguzawa, ba maguje 200 da kiristoci guda biyu sun musulunta a sanadiyar shi. Mutum nawa? Wallahi da ni aka ce. Ana nan ma kana nan ko baka nan?
Kwanan nan ma mun yi wannan 200 a Wudil.
Bayan wannan na samu labarin an sake yi a Wudil, ba ma guje 200 ya ƙara musulunta.